الحمد له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ دمان أرن kwalin شيخ Malam Bakar dan ba na aron kwalin nan in ɗora wannan. Yawwa, aje mushi a nan ɗora wannan system kai yayi haka. To nagode. To ƴan uwa masu albarka, kamar yadda bayani ya gabata, ku yi haƙuri dangane da wannan karatu da zai zo. Cikin ikon Allah sai yanzu na samu dama na sauke wannan alƙawari da na ɗauka. Kamar yadda bayani ya gabata ɗazu, shine maƙasudin wannan karatun shine rashin samun dama na haska abin da na karanta jiya a pejin Isha FM lokacin da babban malami Malam Lawan yake gabatar da karatu, wani ɗan ɗariƙa ya hauro ya ce yana bin malam bashi, wai inda Shehu Tijjani ya ce idan an shiga tsanani a yi kiransa a nemi agajinsa, zai taimaka, zai fitar da muridi daga cikin kunci, zai yaye baƙin ciki. Ya ce ba inda Shehu Tijjani shi ya faɗi wannan abu. Duk da malam ya bashi amsa, ya janyo baitin da ke cikin Addurratul Kharida na cewa idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayat Tijjani ya wahid al-asri aghisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badri وياتيك بالخيرات من كل جانب ويدفع عنك الكرب في البر والبحر. Cewa idan zamani ya shafe ka da kunci da damuwa, fanadi, kai kira ka ce aya Tijjani, kaga ba Allah ba, ka ce ya Tijjani, ya Shehu Tijjani, ya wahid al-asri, ya ɗaya ɗayan zamani, ka kai masa kukan Allah, ka ce a gisni, a gazan mini, taimakanni. Faqad baqa zamanu bi ahlihi, haƙiƙa zamani yayi kunci ya matse da ma'abocinsa. Zai iya ko ba zai iya ba? Sai aka ce fayati ka bil altaf fi mu'zamil amri, yayin da ka kirawo shi ka kai masa kuka, sai ya zo maka da tausasawa cikin babban al'amari, fi mu'zamil amri. Ba ma nan zai tsaya ba shi Shehu Tijjani, wa yakshifu, kuma zai yaye, ba fa Allah ba fa, kullal karɓi, dukkanin wani damuwa kakab, an ka gabarin ka bi himmatin, da himmarsa, wanda himmar tasa alat fauka aflaki samawati wal badari, alat fauka aflaki samawati wal badari, ta ɗaukaka saman falakai na sammai da kuma wata, tana can ƙwalƙoli himmar Shehu Tijjani. Ba nan ma zai tsaya ba, wayati kabil khairati, shi Shehu Tijjani zai zo maka da alkhairai, wayati kabil khairati. An ce ba a ji, eh, akwai wanda ya ce ba a ji, akwai wanda ya ce ba a ji. To in dai ba a ji, ai babu damar karatu. Ku yi haƙuri da Allah, an ce ba a ji, an ce ba a ji, an ce ba a ji. In ba a ji ai babu karatu. An ce ba a ji, ku yi haƙuri, na canja abin. In Allah da yanzu za in An ce ba a ji, na ga wani abin da ya sa ne ba na duba comment. Yanzu nan za ka ga sun fara zagi na. Shi ya sa ban fiya duba comment ba. To Shehu Tijjani wa ya tika bil khairati, zai zo maka da alkhairai min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Sannan ba nan zai tsaya ba, wa yadfa'u ankal karɓa fil barri wal bahari, zai ingije maka damuwa fil barri, a dandagaryar ƙasa ba cikin teku ba, wal bahar, har cikin teku ma. Wannan kaga ana kiran wani Allah yayin tsanani, ana kiran wani Allah yayin yalwa, wanda ko mushrikai na da in suka shiga cikin tsanani suna mantawa da Lata da Uzza da Manata da kowa, sai su koma zuwa ga Allah. Amma shi Shehu Tijjani wa yadfa'u ankal karɓa fil barri wal bahri, shine amsar da Malam Lawan ya bashi. Amma saboda wanda ke kan bid'a akwai shi da taurin kai, sai ya ce wai ai Malam Lawan cewa yayi, wai Shehu Tijjani ne ya faɗi da kansa, ya ce in an shiga tsanani a kiransa, don haka ba za a ba shi amsa ba sai an kawo inda Shehu Tijjani shi ya faɗi da kansa. To daga nan kuma a maimakon ya tsaya iya nan, kawai sai ya zo ya ce ai istigasa ma wai Shekul Islam Ibn Taimiyya wai ya yadda da ita, ya tabbatar da ita, ya ce ta halatta, wai Ibn Taimiyya fa. Ko da yake in irin waɗannan jahilan sun faɗi ba mamaki, prof ma ya faɗi, prof ma ya faɗi dambarwar da ta faru tsakaninsa da Malam Alƙasim Hotoro ya faɗi, ba mamaki. In kai ka jahilci Ibn Taimiyya kai a matsayinka na jahili, to malamin ka ma ya yi, kaga ba mamaki. Amma da kunya mai hankali mai fahimtar karatu ya ce Ibn Taimiyya wai ya yarda da istigasar da kuke yi, mai hankali mai fahimtar karatu zai yi wahala, sai dai mara fahimta. To sai ya kutsa ya ce ai Ibn Taimiyya ma ya yarda da wannan istigasar. Sai ya tafi cikin littattafai daga cikin littafin Ibn Taimiyya ya ta dambarwa, ya ta jahilci. Amma mai hankali mai fahimta zai san ƙarya yake, yana nan kewaye yake yi. Wannan abu na biyu da yake nan. Sai abu na uku shine Malam Kakisi ya zo ya karanto wa'insu baituka cikin littafin a Sheikh Abubakar Atiq, Hadiyatul Ahbab, ya karanto baituka. Wannan kolan ya ce Malam Kaki su ƙarya yake yi, ‘'yan ɗariƙa. Wai ya ce Malam Kaki su ƙarya yake. To yanzu abubuwa uku zan tattauna insha Allahu a wannan zaman, da gurin da na tura Malam Muhammad mai Isha FM bai samu damar sawa ba, shine inda Shehu Tijjani da kansa yake cewa ai kiransa zai yaye, zai kare muridi, zai tsare shi daga dukkanin sharri da fitina. Zan kawo wajen zan nuna, tunda dai ka ce na Shehu Tijjanin kake so da kansa ko, to zan nuna yanzu, zan haska, kuma na ba ku leakage ɗazu. Sannan abu na biyu, zan komar da kai cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taimiyya da ka ce wai ya yarda da istighasarku. Zan ɗan haska ma alal aƙal guri guda biyar, zan haska ma ka gani. Sannan abu na uku, sai in nuna ma cewa abin da Malam Kakisi ya karanto cikin wannan littafi akwai shi, kuma shehun ne ya faɗi, kai ɗin baka san shi ba ne. Shi ne abubuwan da za mu tattauna guda uku. Abu na farko, mu fara da Baitukan da kace malam Kakisu ƙarya yake yi, sharriyewa Shehu Abubakar, Shehu Abubakar Atiku sharriye masa, ƙage masa ba wannan baitin. To zan nuna maka gani da idanka, kaga gobe in wani ya karanto ba ka ce babu ba. Sannan mu shiga cikin baitukan. Tsaya na fara sa ma shi. Baitukan zan fara sa ma in nuna ma, amma tsaya in sa gurin da kace babu kowa ya ji. Tsaya in sa masa gurin da ya ce babu. Ku bari in ɗan sa masa ya ji inda ya ce babu. Kowa ya ji inda ya buɗe baki ya ce babu. In na sa ma ka ji ka inda ka ce babu, to sai in je sai in nuna ma. Kaga ai na baka ilimi, gobe ba ka zo ka ce ai ba wannan baitin ba. Wala ba karatu suke yi ba, wallahi ba karatu suke ba. Amma ba matsala, kuna ba mu wahala. Gashi za ku ji gurin da ya ce ƙarya ne, gashi yanzu.
Maganar da malam Kaki shi ya faɗa akan Shehu Atiku, wannan maganar ƙarya ce. Sai
Kun ji maganar da malam Kakisu ya faɗa akan Shehu Abubakar Atiku, yadda kuke faɗi da Hausa, ya ce ƙarya ce. Ku ƙara ji.
Maganar da malam Kaki shi ya faɗa akan Shehu Atiku, wannan maganar ƙarya ce. Sai
Kun ji maganar da malam Kakisu ya faɗa akan Shehu Abubakar Atiku, wannan maganar ƙarya ce. Amma yana da kyau mu yi masa adalci. Me malam Kakisu ya faɗa? Ku yi haƙuri mu koma. Yana da kyau mu ji abin da malam Kakisin ya faɗa, yana da kyau, shine adalci. Ku bari in koma. Da ban so na koma ba, amma ku bari na koma, sai na nemo maganar shi malam Kakisin saboda a tabbata ita ce. Ya ce wannan maganar ƙarya ce. Tsaya mu ga Allah isa wannan ce.
Shehinsu wanda duk wanda yake mazaunin Kano ko kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ba wanda bai san a Sheikh Abubakar Atiku Sanka ba.
To.
A Sheikh Abubakar Atiku Sanka babban mukaddami ne a cikin wannan ɗariƙa. Wannan Sheikh Abubakar Atiku Sanka kusan su sun kurɓi ɗariƙan ne daga madararta, tunda ɗalibai ne na Shehu Ibrahim Inyas. To waɗannan kuma ko Shehu Ibrahim Inyass ya zo ya same su da malintarsu.
Da iliminsu.
Idan ka koma cikin diwaninsa, ka koma harful hamza, za ka ji yanda yake ƙarara yake roƙon Shehu Tijjani in ya shiga cikin bala'i. Yace ya sayyidi Ahmadu Tijjani khudh bi yadi, anta al-malazu fa hadha al-halu fi dhiqi, anta al-imadu aya gausi wa ya sanadi, wa anta kahfi idza ma kuntu fi dhiqi, wa anta babu najati, anta munqidhu man qad kana mushtabikan fi shiddati dhiqi, ya gausu kulla muridin laza murtajifan mimma arahu min al-ahwali wad-dhiqi, ya khatim al-awliya'i, ya man yamudduhum, ya qutban al-katm fanqidhna min ad-dhiqi, ya najlu khairul baraya, anta munqidhuna man kullu qad ara min shiddatil dhiqi. Yace ashku ilai.
Wato kana ji, Allah baitin da ya ji shirka ta yawa ciki. Wallahi shi yasa sai ya ce ƙarya ne. Wallahi abin da yake faruwa kenan, wato baitin ne ya ji shirka ta yawa ciki. Shi yasa wallahi da ya tashi kawai sai ya ce ƙarya ne, amma ba matsala. Eh, ba matsala da Allah. Eh, ba matsala da Allah. Ku yi haƙuri da Allah. Da Allah ku tsaya.
Ku yi haƙuri da Allah, ina zuwa. Ku yi haƙuri da Allah, ina zuwa. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri, afuwan. Ina so in nemo wancan ne. Da Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ina so ne saboda mu ringa musu adalci ne. Adalci shine abin da za mu sa su karan kansu su ringa fahimta adalci. Gashi nan.
Maganar da malam Kaki ya faɗa akan Shehu a Atiku, wannan maganar ƙarya ce. Sai
Kun ji maganar da malam Kakisu ya faɗi a kan Malam Abubakar Atiku, ya ce wannan maganar ƙarya ce.
Maganar da malam Kaki ya faɗa akan Shehu a Atiku, wannan maganar ƙarya ce.
Kun ji wannan maganar ƙarya ce. To mu koma wanda na sa yanzu mu bibiyo, muna yi muna nunawa, muna yi muna nunawa. Ya ce wannan maganar ƙarya ce. Ya ce wannan maganar ƙarya ce. To tsaya, malam Kakisu zai ringa faɗi ina nunawa. Ga littafin, ku fara bari in nuna muku littafin. Ga littafin, kun gan shi? Ga littafin, tsa'in dawo baya saboda a ringa gani. Kun ga littafin nan. Kun ga a Shehu Abubakar Atiq, kaga wa diwanuhu, ga diwani Hadiyatul Ahbab wal Khullan. Gashi Hadiyatul Ahbab shine Shehu Abubakar Atiku ko? To mu je malam Kakisu biya musu karatu.
Wanda duk wanda yake mazaunin Kano ko kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ba wanda bai san a Sheikh Abubakar Atiku Sanka ba.
To.
A Sheikh Abubakar Atiku Sanka babban muƙaddami ne a cikin wannan ɗariƙa. Wannan Sheikh Abubakar Atiku Sanka kusan su sun kurɓi ɗariƙan ne daga madararta. Tunda ɗalibai ne na Shehu Ibrahim, na Shehu Ibrahim Inyass. To waɗannan kuma ko Shehu Ibrahim Inyass ya zo ya same su da malintarsu.
Da iliminsu.
Idan ka koma cikin diwaninsa, Ka koma Harful Hamza.
Harful Hamza. To gashi harful.
Za ka ji yanda yake ƙarara yake roƙon Shehu Tijjani in ya shiga cikin bala'i.
To me yake cewa?
Yace ya Sayyidi Ahmadu Tijjani khudh bi yadi.
Na'am.
Anta al-malazu fa hadha al-halu fi dhiqi.
To ga abin da yace.
Anta al-imadu aya gausi wa ya sanadi.
Eh, ga wajen.
Wa anta kahfi idza ma kuntu fi dhiqi.
Ga wajen.
Wa anta babu najati anta munqidhu man qad kana mushtabikan fi shiddati dhiqi.
To ga wajen.
Ya gausu kullu muridin laza murtajifan mimma arahu min al-ahwali wad-dhiqi.
Na'am.
Ya khatimul awliya'i. Ya man yamudduhum ya qutban al-katm fanqidhna min ad-dhiqi.
Na'am.
Ya najlu khairul baraya anta munqidhuna man kullu qad ara min shiddatil dhiqi. Yace ashku ilayka umuran anta tudrikuni fiha aya shaykhi fanqidhna min ad-dhiqi. Ya sayyidi ya abal abbas anta laha.
Na'am.
Wa man siwaka yunajjina min ad-dhiqi. Ka duba malam. Wato idan ka kalla baitukan kawai.
Wannan shi babban muridi ya ce malam Kakisu ƙarya yake. Ya ce malam Kakisu ƙarya yake. Kun ga dai, kun ga baitukan ko ba sa karatu wallahi. Wallahi ba sa karatu. Ba su san littattafan ba, mu ne muke biya musu kuma mu biya muku karatu ku ringa yin gaddama da mu.
Maganar da malam Kaki ya faɗa akan Shehu a Atiku, wannan maganar ƙarya ce.
Kun ji wannan maganar ƙarya ce, to kuma kun ganta, to mu koma mu ƙara biyowa ku ji abin da yake cewa.
Yace ya sayyidi Ahmad Tijjani khuz bi yadi. Yace ya shugabana Ahmad Tijjani, Shehu Ahmad Tijjani, khuz bi yadi, kama hannuna. Yace antal malazu fa hadha al halu fi dhiqi. Yace kai ne mafaka. Yace fa hadha al halu, wannan yanayin, fa fi dhiqi, yana cikin kunci fa, wannan yanayin da ake ciki yana cikin kunci. Yace antal imadu aya gausi wa ya sanadi wa anta kahfi idza ma kuntu fi dhiqi. Yace antal imadu, ya ce kai ne fila, kai ne dirka, kai ne dirka, kai ne ginshiki. Antal imadu, kai ne ginshiki, kaji shine ginshiki na rayuwarsa. Yace a ya gausi, ya mai taimako na, ya gausu na, wa ya sanadi, ya madogara ta, da shi ya dogara, ba ga Allah ya dogara ba. Yace wa anta kahafi, kai ne kogona, iza ma kuntu fi dhiqi, idan na kasance cikin kunci. Kamar yadda in ka je sai ka koma zuwa ga kogo in ka ji kunci, to haka shi ma yake komawa zuwa ga Shehu Tijjani, yake shigewa ya koma ya ɗauke shi kamar kogo. Wanda idan ka ji kunci kai mumini ga Allah kake komawa. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. To ka gani, ya ce wa anta kahfi, kai ne kogona, iza ma kuntu fi dhiqi, mutukar in na kasance cikin tsanani. Yace wa anta babu najati anta munqizu man. Yace kai ne ƙofa tsirana, kai ne mai tsamar da duk wanda kad kana mushtabikan fi shiddatid diqi, ya kasance cikin tarko, shine mushtabikan, ya kasance cikin tarko. An gane, kamar irin kace irin kamar koma. Kai ne wanda kake tsamar da dukkanin wanda ya kasance cikin koma, fi shiddatid diki, cikin tsananin kunci. Shehu Tijjani ne ke tsamarwa. Yace ya gausa kulli muridin laza murtajifan mimma arahu min al ahwali waddiqi. Yace ya gausa kulli muridin, ya mai taimakon dukkanin wani muridi, laza da ya fake ya koma zuwa gare shi, murtajifan, yana mai karkarwa, irin ka jiyo tsoron nan kana cikin firgici kana raurawa. To Shehu Tijjani shine wanda ke taimakonka a wannan yanayi. Yace mimma arahu min al ahwali waddiqi, mimma arahu, daga abinda ya katange shi ko daga abinda an gane ya lulluɓe shi, min al ahwali, na daga cikin wahalhalu da tsanani, waddiqi, da kunci. To Shehu Tijjani shine wanda yake taimakon muridi a wannan yanayin. Yace ya khatimal awliya ya man yumidduhum ya qutubana al-katimi fanqizna min ad-diqi. Yace ya khatimal awliya, ya ce ya wannan wanda yake shine cikamakin waliyai, ya man yumidduhum, ya wanda ke musu madadi, duk wani walihi Shehu Tijjani ne ke yi masa madadi. Ya qutubana, ya qutubunmu, alkatimi wanda yake wato ɓoyayye, don haka fanƙi zina mina diki, tsamar da mu daga cikin kunci, duk fa ba Allah ba fa. Sannan ya ci gaba da bayani, ya ce ya najila, ya ce ya najila khairul baraya anta munqizuna min kulli ma qad ara min shiddati dhiqi. Yace ya najila khairul baraya, ya jikan fiyayyen talikai, fiyayyen halitta, Shehu Tijjani kenan, jikan manzan Allah kenan, anta munqizuna, kai ne wanda kake tsamar da mu, duk fa ba Allah ba fa.
Min kulli ma qad ara min shiddati diqi, daga dukkanin abin da ya lulluɓe na tsanani, na daga tsanani da kunci, to Shehu Tijjani shi ke tsamar da su. Yace ashku ilaika umuran anta tudrikuni fiha aya shaykha fanqizna min ad-diqi. Yace ashku ilaika umuran, ina kai maka kuka na al'amura, anta tudrikuni, anta tudrikuni, ya ce kai ka riske ni fiha a cikin su wa'annan al'amuran ka riske ni, anta tudrikuni kai ne mai riskata, a ya shaikha, a ya Shehu Tijjani, fanqizna min ad-diqi, ka tsamar da mu daga kunci. Wannan fa duk yana gaya wa Shehu Tijjani ne ba Allah ba. Yace ya sayyidi ya Abal Abbas anta laha wa man siwaka yunajjina min ad-diqi. Yace ya sayyidi, ya shugabana, ya Abal Abbasi, anta laha, wato kai ke da wannan dama na tsamar da su daga cikin wahala, wa man siwaka, wane ne wanda ba kai ba ya isa, yunajjina zai ya tseratar da mu min ad-diqi, daga kunci. Yanzu fa ɗin nan ba Allah daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe babu sunan Allah. Shehu ne ke yayewa, shehu ne abin dogaro, shehu ne mai tsamawa, shehu ake kaiwa kuka, ɗinnan babu ma kalmar Allahu a ciki, ɗinnan babu kalmar Allahu a ciki, duk shehu ne. Haka kuma ya taho har shafi na gaba. Wannan a shafi na nawa ne? Kaga shafi na 35. To haka ya ci gaba duk yana ta kaiwa shehu wannan kuka. Kaga har gashi har shafi na gaba, gashi nan har shafi na gaba yana ta kai masa kuka, yana ta kai masa, yana ta roƙonsa, yana ta roƙonsa gashi fa, amma ya ce wai sharri aka yi gashi, amma ya ce sharri aka yi. Ga su ya sayyidi Ahmad at-Tijjani khuz bi yadi anta al-malazu fa azal alu fi dhiqi anta al-imadu aya gausi wa ya sanadi wa anta kahfi idza ma kuntu fi dhiqi wa anta babu najati anta munqizu man qad kana mushtabikan fi shiddati ad-dhiqi aya gausa kulli muridin laza murtajifan mimma arahu min al-ahwali wad-dhiqi ya khatim al-awliya ya man yumidduhum ya qutban al-khatimi fanqizna min ad-dhiqi يا نجل خير البرايا أنت منقذنا من كل ما قد أرى من شدة الضيق أشكو إليك أمورا أنت تدركني فيها يا شيخ فانقذنا من الضيق يا سيدي يا أبا العباس أنت لها ومن سواك ينجينا من الضيق. Haka fa ka duba ka gani. Amma wannan ya buɗe baki ya ce ƙarya ake yi, babu wa'annan baitukan. Wato shi karan kansa ya san saɓo ne, shi karan kansa ya san shirka ne da kafirci.
Maganar da malam Kaki shi ya faɗa akan Shehu a Atiku, wannan maganar ƙarya ce.
Kun ji wannan maganar da na nuna muku ya ce ƙarya ce, wannan maganar da kuka gani. To ni na rasa, to wannan littafin ba nasa ba ne kenan, wa'yansu ne suka yi suka ce nasa ne. Barnar da take cikin wannan littafin, shirkar da take cikin wannan littafin, Allah ya yi yawa da ita. Kaga inda duk yake kai ƙarar Allah shine madogararsa, shine mai tsamar da shi, in ba shi ba ba wanda ya isa ya tsamar da shi. Wa man siwaka yunajjina min ad-diqi, wane ne wanda ba kai ba zai tseratar da mu daga cikin wahala, daga cikin kunci? Yanzu dan Allah wannan ba za a ce shirka ba ne, kai sai an ce ma shirka ne kai. To wannan abu na farko kenan, wanda kai ka buɗe baki ka ce ƙarya ake, to mun nuna ma ya rage ina ka gobe ma ka fito ka ce ƙarya ne. Sai abu na biyu wanda mun gama da nan, sai abu na biyu wanda shi ma zan ɗan nuna ma. Ka buɗe baki ka ce wai ba a baka amsa ba, so kake yi sai an kama inda Shehu Tijjani da karan kansa ya faɗi wannan abu, sai an kawo ma. Haka kace sai an kawo ma inda Shehu Tijjani da kansa ya faɗi. To shikenan za mu kama. Daman jiya ma mun kama, amma zan ƙara haskawa saboda kowa ya gani. Zan nuna ma saboda kowa ya gani. Sai an kama nasa ko? Nasa na Shehu za a kama, na Shehu Tijjani wanda da kansa yake faɗi ko? To ba matsala, tsaya mu kawo ma, ai so muke mu a gane.
Ku dan bari da Allah mu kawo masa ya gani. So muke ai a gane. Ai inda za mu kawo ma, inda za mu kawo ma ya zamanto sanadiyar shirya ka, to wallahi haka muke so, dama haka muke so mu. Da Allah ku dan bari na buɗo sai in nuna masa wajen. Wallahi haka ya ce sai an nuna masa, wato shi bai yadda ba. Shi bai yadda ba, ya ce sai an nuna masa. To kaga idan muka nuna masa ai mun yi daidai. Tsaya mu nuna masa. Cikin shafi na 55 ne cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, shafi na 55 zuwa 56. Tsaya mu nuna ma. Ka dai ce da in an nuna ma ko shehu kake so, shehu kake so ka gani, ya ce in aka shiga cikin tsanani ai kiransa zai yaye ko, to za mu nuna ma inda shehu ya faɗi. Ga littafin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, ka gan shi jibgege. Gashi kaga Addurratul Kharida, kaga ka gani gwandara gwandara, ai ba ka ce ba ka gani ba. Kaga aljuz'ul awwal, ka gani ko? To mu koma gashi shafin. Shafi nawa na ce ma? Shafi na 55, 55 cikin aljuz'ul awwal na nuna ma shafi na 55. Ka zo daga nan can ƙasa, can ƙasa, tsaya ka ji daga nan, kaga nan ko? Dalla dalla kenan. Kaga wa min shatahatihi aidan radiyallahu anhu wa ardahu waja'ala a'la illiyina ma'awahu qawluhu fi ta'iyatihi. Kaji ko? Aka ce wa min shatahatihi aidan, ana kawo shatahati ne na Shehu Tijjani, irin zantuka da suke faɗi na suka na Allah, na saba wa shari'a, irin zantuka da suke faɗi shatahat, ka iya fassarawa yadda suke fassarawa santi, in santi ya ɗebe su suka fara zantuka. To wa min shatahatihi aidan, yana daga cikin zantukansa na santi, radiyallahu anhu, shi shehu radiyallahu anhu kenan, wa ardahu waja'ala a'la illiyina ma'awahu qawluhu, faɗinsa shi shehu Tijjani fi ta'iyatihi, gashi abin da yake cewa, ya ce ala durratul bayda'i kana jitima'una wa fi qaba qausaini jitima'ul ahibbati. Wannan ishara yake yi zuwa ga Isra'i da Mi'raji. To mu zo shafi na 56 a Isra'i da Mi'rajin da yake ishara wanda shi yayi din, ya ce wa ayantu Israfila wal lawha war rida wa shahadtu anwaral jalali bi nazrati. Ga abin da ya gani, ya ga Israfilu, ya ga allon kudurar Allah, ya ga haske na jalalar Allah da dubansa ya duba ya gani. Ba nan ya tsaya ba, ya ce wa shahadtu ma fawqa samawati kulliha kazal arshu wal kursiyyu fi tayyi qabdati. Yace kai wa shahadtu, na gafa ma kakaf komai dukkanin abin da yake fauka samawati a saman sammai kulliha dukkaninsu kakaf ya gani. Yace kai ba nan ya tsaya ba, kazal arshu, kaga arshi, kaga al'arshin Allah, wal kursiyu da kursiyin Allah, ya ce fi tsayi qabdati suna damƙata, ya damƙe su a hannu. Ba nan ya tsaya ba, kai ya ce wa kullu biladillahi mulki haqiqatan wa aqtabuha min tahti hukumi wa ta'ati. Yace kai wa kullu biladillahi, dukkanin garuruwan Allah fa mulki na ne ni Shehu Tijjani haqiqatan a haƙiƙa, wato ba na Allah ba ne, nasa ne. Dukkanin mulki da ka gani na Allah, duk garuruwan nan mallakinsa ne, ba na Allah ba. Wa kullu biladillahi, dukkanin garuruwan Allah mulki mallaki na ne haƙiƙatan a haƙiƙa. Wa aqtabuha, qutuban wa'annan garuruwan na duniya kakab, ya ce min tahati hukumi, suna ƙarƙashin hukunci na ni Shehu Tijjani, wa ta'ati da biyayyata. Kai ba nan ya tsaya ba, ya ce ana qutubu aqtabil wujudi haqiqatan ala sa'iril aqtabi qawli wa hurmati.
Yace ana qutubu aqtabil wujudi haqiqatan, ya ce kai a haƙiƙa fa ni ne qutubun qutubai na duniya kakaf, na halittu kaf, ni ne qutubun qutubai a haƙiƙa. Yace kai ala sa'iril aqtabi, ya ce akan sauran qutubai fa qawli wa hurmati, qawli zance na yana kan dukkanin zancen sauran qutubai, wa hurmati haka nan alfarmata tana kan dukkanin alfarma na sauran kutubai. Ba nan Shehu Tijjani zai tsaya ba, zai ma umarni da kai kiransa in kana cikin wahala, kuma zai yaye ma, zai taimake ka. Ya ce tawassal bina fi kulli haulin wa shiddatin agisuka fil ashiya idaharan bi himmati. Ya ce to tawassal, kaga fi'ili amri ne, tawassal bina yana gaya ma tawassal, Shehu Tijjani zai yi umarni ba, Shehu Tijjani zai yi umarni. Ya ce tawassal bina, kai tawassali da mu, shine ka kiraye mu, ka kiraye mu, ka yi tawassuli da mu, kai kiran mu. Ba wai ka kiraye Allah ba fa kuma Allah ya, a'a, mu za ka kiraya kuma mu ne zami, shine tawassal bina. Yace ka yi tawassuli da mu, yanda suke cewa wai babin tawassuli ne. Tawassal bina, ka yi tawassuli da mu fi kulli haulin wa shiddatin, a cikin dukkanin tsanani da wahala. To Shehu Tijjani ne zai yi, ba Allah ba. Sai ya ce a gisuka, ya ce a gisuka, to zan taimake ka. Kaga ba fa Allah zai taimake ka ba, a gisuka zan agaza maka fil ashiya'i, cikin kowane abubuwa dukkaninsu kakab, daharan matuƙar zamani ni Shehu Tijjani zan taimaka ma cikin abubuwa kakab, bi himmati, da himmata. Kaga Shehu Tijjani yana umarni a kiransa tawassal bina fi kulli haulin wa shiddatin a gisuka fil ashiya'i daharan bi himmati. Ba nan ya tsaya ba, tsaya ka ji aikin da zai ci gaba da yi. Yace ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin. Yace ana li muridi, ni ga muridi na, tsaya ka ji aiki na ni Shehu Tijjani, hafizun ma yakhafuhu, mai kiyaye duk abin da ke ji ma tsoro ne. Ma ɗin nan, an gane, ma ɗin nan da kake kallanta, wato tana daga cikin alfazul umum. An gane alfazul umum, tana daga cikin alfazul umum. Ma ɗin nan ma ya khafu, duk abin da muridi yake jin tsoro Shehu Tijjani mai kiyaye shi ne, duk fa ba Allah ba. Ana lil muridi hafizun ma ya khafuhu, ni ga muridi na mai kiyaye duk abin da ke ji ma tsoro ne. Ba nan zan tsaya ba ni Shehu Tijjani, wa ahrisuhu, kuma zan kare shi, zan tsare shi, in ji Shehu Tijjani. Duk fa ba Allah ba fa ne zai tsare, Shehu Tijjani ne zai tsare. Min kulli sharrin, daga dukkanin wani sharri, wa fitnatin, daga dukkanin wata fitina, Shehu Tijjani yana zai kare. Zai kare, ba Allah ba fa. Yace muridi iza ma kana sharqan wa magriban agisuhu idza ma sara fi ayyi ballatin. Yace muridi na ni Shehu Tijjani, iza ma kana sharqan wa magriban, in ya kasance a mahudar rana ko a mafaɗar rana, ƙarewan nisanta kenan, duk inda yake a duniya a gisu zan agaza masa fa, in ji Shehu Tijjani. Duk inda kake a duniya, ya ce iza ma sara fi ayyi ballatin, ya ce idan ya tafi cikin kowane gari ne a duniya, daga mahudar rana yake ko a mafaɗar rana ce, Shehu Tijjani ya ce zai kare, zai tsare sharri. Gashi kuma aka ce wa min shatahatihi aidan radiyallahu anhu wa ardahu waja'ala a'la illiyina ma'awahu qawluhu. Kaga sannan ya ci gaba da faɗi, gashi a cikin Addurratul Kharida, gashi ka gan shi sharhi na Al-Yaqutatul Farida, gashi Aljuz'ul Awwal, in ka duba shafi na 55, gashi can ƙarshe, sa'annan shafi na 56, Shehu Tijjani ya ce a kiransa in an shiga tsanani zai yayi bakin ciki da damuwa. Da Allah yanzu dai ka gani ko? Ka gani dai a yanzu dai ka gani. Dan Allah a gobe kakka fito ka ce a'a ba a nuna ma ba, ka ji tsoron Allah. Na malam kaki su ma na nuna ma, kaga wannan wa min shatahatihi radiyallahu anhu, radiyallahu wa min shatahatihi hi ɗin nan shi yake faɗi.
To kaga yanzu an baka amsa. To mu koma wanda Malam Lawan ya karanto ma kace ba a baka amsa ba, mu koma shi ma mu nuna wa al'umma. Yanzu dan Allah ma banda a ce ma dan ɗariƙa, dan Allah banda ma baka da kunya, Sheikh Abdulwahid Nazifi Asusi ya zo ya ce ai gashi a kirawo Shehu Tijjani in an shiga cikin tsanani zai yaye dukkanin bakin ciki, zai zo da alkhairai, zai ingije damuwa, zai zo da tausasawa. Kai ka zo kana musu, banda ɗariƙa ta lalace. Kai da aka ce wa min sharuɗil muridi ay yakuna baina yaday shaykhi kal mayyit baina yaday lighasili, har ka zo kana jayayya. Kai da aka ce ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah fa imanuhu mu'allaqun bihi wa kadha sa'iru umurihi ad-diniyya wad dunyawiyya. Haka fa aka ce fa imanin ka na ɗamfare da shehu. Shehu irin Abdulwahid Nazifi ya zo ya faɗi wai kana da ja, ya ce a kiran Shehu Tijjani kana sai ka gani Shehu Tijjanin da idan ka kwala-kwala. To na nuna ma, na nuna ma Shehu Tijjani, na nuna ma inda aka ce wa min shatahati, sai dai in ƙarya suke masa ba shi ya faɗi ba, sai ku bugo ku ce ƙarya Sheikh Abdulwahid Nazifi ya masa. To mu koma baitin da Malam Lawan ya karanta kace ma bai baka amsa ba, mu koma shi ma. Gashi dai a cikin Addurratul Kharida din ka gan shi, sharhi dai na Al-Yaqutatul Farida. Mu zo, ku ne kuka rubuta kuka yanka kanku da hannunku. Mu je gashi cikin shafi na 66 gashi. Wancan mahaukacin na Kaduna ya taɓa zuwa ya ce ƙarya ne babu wajen. Ya ɗauko fa littafin da yake makawo ne, jahili ne, da ƙiƙi ne, ga littafin a hannunsa mahaukacin nan na Kaduna, ga littafin a hannun ya ringa kewayawa da shi yana babu wajen, babu wajen. To yanzu ma zan ƙara nunawa kowa ya gani. Kun ga shafi na 66 ko a Durratul Kharida. To mu koma gashi, gashi dan Allah ku duba, dan Allah ku gani. Yace idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati janiya wahid al-asri agisini faqad dhaqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu wa yakshifu wa yakshifu wa yakshifu kull al-karbi anka bihimmatin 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 alat fawqa aflaki samawati wal badari. Ba nan zai tsaya ba, wa yati ka bil khairati min kulli janibin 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 wa yadfa'u anka al karɓa fil barri wal bahri fil barri wal bahri fil barri wal bahri. Mu koma mu yi wannan ɗin baitin dalla dalla. Yace idza masaka zamanu, idan zamani ya shafe ka yauman wata rana, bidaimihi da matsansa ka ji kaka na kayi, ka ji wahala, Allah za ka yi kira. A'a, fanadi kai kira, ka ce aya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani. Kaga ba Allah fa za ka yi kira ba yayin kunci, Shehu Tijjani. Ka ce ya wahidal asri, ya ɗaya ɗayan zamani. Me za ka ce wa Shehu Tijjani? A gisini, taimakanni, a gazan muni. Za ka kai masa ƙara. Faƙad zaƙa zamanu bi ahlihi, zamani ya yi ƙunci da ma'abocinsa, zai iya ko ba zai iya ba. Fayati kabil altafi, zai zo maka, sai ya zo maka da tausasawa. Shi wa Shehu Tijjani fa, ba Allah ba fa. Fi mu'zamil amri, cikin babban al'amari, ba nan zai tsaya ba. Wa yakshifu, zai yayi. Waye zai yayi? Shehu Tijjani fa. Kullal karɓi, dukkanin wani damuwa da bakin ciki, an ka gabarin ka kai muridi, bi himmatin, da himma tasa Shehu Tijjani, ko Allah ne ke da himma. Alat fauka aflaki samawati wal badari. Gashi yanda himmar tasa take, ta ɗaukaka saman falakai na sammai da watanni, can ta yi kwalkwali. Ba nan Shehu Tijjani zai tsaya ba. Wa yati bil khairati min kulli janibin, zai zo maka da dukkanin alkhairai kakaf ta kowane ɓangare, tunda shi kai kira. Wa yadfa ankal karɓa fil barri wal bahri, zai kuma ingije maka bakin ciki fil barri, cikin dandagare ƙasa, wal bahri, da cikin teku. Daga farko har ƙarshe babu lafazin Allahu, babu ishara ma wa Allah. Wannan shine tawassuli fa, wannan shine tawassuli. Kuma Shehu Tijjani fa da kake gani, ba wai fa Sai iyaka fa wai yana raye fa yake wannan aikin ba. Gashi sun faɗi a gaba, duk magana suke akan abu ɗaya. Kaga bayan an gama wannan, an gama kai masa ƙara, an ce shi zai yaye, shi zai zo da tausasawa, shi zai zo da alkhairai, shi zai ingije damuwa a teku da wajen teku, sai aka ce qala rahimahullah wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati. Tab aka ce wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi, da yawa ma na gare shi, yana da shi Shehu Tijjani, min tasarrufin, na jujjuya al'amura, na tasarrufin abubuwa, fil awalimi, cikin halittu duka, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa. Shehu Tijjani yakan jujjuya al'amura, in ya ga dama ya kashe ka, in ya ga dama ya rayar da kai, in ya ga da duk. Tsaya kuma ka ji, shin yana da rai yake wannan aikin ko kuma har bayan ya mutu yana yi? Zai yi sharhi da kansa, ya kiɗa ya rawa. Sheikh Abdulwahid Nazif ya ce wa kam lahu, zai yi sharhi, ya ce da yawa na gare shi, da yawa yana da shi. Waye? Radiyallahu anhu wa anna bihi amin. Wa anna bihi amin, radiyallahu anhu wa anna bihi amin. Allah ya yarda da shi da mu gaba ɗaya duka, amin. Sai ce hayyan, lokacin da yake raye, wa mayitan, da lokacin da ya mutu, min tasarrufin, duk yana da wannan tasarrufin, fil awalimi, cikin halittu duka. Kaga hayyan wa mayitan, bayan ya mutu. Yanzu Shehu Tijjani haka yana jujjuya al'amura, yana tasarrufi cikin halittu a yanzu haka, hayyan wa mayitan. Su suka fassara ba, suka ce har yanzu yana jujjuya al'amura Shehu Tijjani. Kaga sun sa shi abokin Allah kenan. Wani ya ce deputy of God kenan za a ce, shi ne ka ce deputy of God. Kaji hayyan wa mayitan fa, gashi hayyan lokacin da yake da rai, wa mayitan, min tasarrufin, yana da jujjuya al'amura, fil awalimi, cikin halittu duka, cikin halittu duka. Yanzu wannan fa aka wannan aka ce gashi an ce a kira Shehu Tijjani, ka zo kana kayya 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 kai. Allah na baka karatu, na baka alkoro, ko dai in baka haka, tsaya na baka haka. Mu tafi abu na uku, tunda dai mun nuna ma inda Shehu Tijjanin ya faɗi ko. To mu tafi abu na uku. Mu tafi abu na uku. Mu tafi abu na uku wanda shine na ƙarshe, sai in buɗe layin waya. Abu na uku, kace Ibnu Taymiyya ko? Kace Ibnu Taymiyya ya yadda da istigasa ko? Ibnu Taymiyya wannan abin yanzu da na karanto nan, idza masaka zamani yawman bidaimi, kace babin istigasa ne ko? Kace Ibnu Taymiyya ya yadda da shi ko? To za mu tambayi Ibnu Taymiyya. Wai Bahaushe ya ce inda babu ƙasa nan ne ake gaddama kokawa. Ai ga Ibnu Taymiyya din, za a tambaye shi yanzu yanzu cikin littafinsa. Zan baka gurare kamar guda biyar sun ishe ka, ina jin biyar kake so ko 10, zaɓa. Wallahi ina da fin 10 inda Ibnu Taymiyya ya ce shirka ne, kafirci ne wannan abubuwan da muka karanto. Ka ce babin istigasa ne ko? Ku ɗan tsaya da Allah, yana da kyau mu ɗan nuna masa haka suke yi. Ni banda ma ɗan ɗariƙa ma kana da rainin hankali, har Ibnu Taymiyya zaka kalla wai ka ce ya ce wannan istigasar da ake yi, ya sayyidi Ahmad Tijani khuz biyadi antal malazu fa azal alu fi diqi, duk ka ce wai di ya yarda da shi. Idza masaka zamani yawmin bidaymi fanadi ayati Tijani hayyan wa mayitan, duk tawassal bina fi kulli hawlin wa shiddatin agisuka fil ashiya'i daharan bihimmati, kace di ya yarda da shi. Ana li muridi hafizun ma yakhafu wa ahrisu min kulli sharrin wa fitnatin. Duk Ibnu Taymiyya ya yarda da wannan kafircin. To ai da Ibnu Taymiyya wallahi ba za mu ce malamin mu ba ne, da ya yarda da wannan, amma tsaya mu tambaye shi. Ko da yake kai ma in ka jahilta babu laifi, ni ban yi mamaki ba, prof ma yayi. Aka yi ta dambarwa tsakaninsa da Malam Alƙasim. Kuma irin wannan abin da ka kawo cewa a kabarin salihai kaza an yi kaza, irinsa ne prof ya kawo ya karanta. Har littafin ma da ka kawo prof ya kawo yana rarage fa a social media, mu ne masa dariya mu ɗaliban ilimi. Yana so wai sai ya nuna Ibn Taymiyya ya ce wannan halal ne, kamar ba shi da alaka da littattafan Ibn Taymiyya. Ai ko da a ce haka wani abu ne baka gane ba, Yanda malama suke. Ka san fa dukkanin wani mai shubaha, mai dabara, mai son zuciya, malama sun ba da ka'idar da za ka rafke shi. Ai ko a ce fahimta ka yi cewa Ibn Taymiyya, kai a fahimta ka fahimto daga cikin zancensa ya ce a yi istigasa ko a yi tawassuli irin wannan naku. To ai akwai gurare da ya sarraha ya ce shirka ne. Eh, kuma malama suna cewa la ibrata bil mafhumi inda ma'aradatil mantuqi. Eh, na san ka san wannan ƙa'idar, prof. La ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi. Eh, dan ga fahimta kuma gashi mutum ya sarraha mantuq ne ba mafhum ba. To babu yanda za a yi a zo a yi amfani da wancan. Babu yanda za a yi amfani da wancan. Ga mutum ya sarraha. Mutukar sai dai in tsince kake, prof, a cikin littattafan Ibn Taymiyya, wallahi sai dai in tsince kake. Amma in dai ba tsince kake ba, ba yanda za a yi kana shiga ka fito da natijar wai wannan tawassulin da kuke ambatan sa istigasa, ake kiran matattu, ake roƙon matattu, ake zuwa kaburbura, ana abubuwan da ba su kamata ba. Wai ka ce wai Ibn Taymiyya ya yarda da shi. A sai dai in tsince kake a ciki, wallahi ba karanta su kake ba, tsince kake yi. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu koma mu nuna. Tsaya mu danna shi inda ya ce Ibn Taymiyya din ma wai ya yarda da wannan. Tsaya mu danna shi ya faɗi, sai mu koma, sai kuma mu ba shi amsa. Tsaya mu ji.
Akaramakallah, wannan kuma bayanin istigasa kuke yi. Kuma istigasa wannan kun sani, wannan ikhtilafi ne tsakanin malamai. Wanda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da istigasa.
Ga wani Allah?
Eh, ga wani Allah kuwa zan nuna ma.
Ƙarya ne, babu.
Zan kawo ma kuwa, ni kuwa yanzu nan.
Duk badan badaman da ya jahilci ya ta yi, ya shiga can ya bugi can ya tafi, duk jahilci ya ta yi. Wala malam yana da haƙuri. Wala malam yana da haƙuri. In ni ne kwab ɗaya zan ma wallahi. Malam wallahi yana da haƙuri. Duk fa so yake ku gane shirka kuke. Duk so yake ku gane shirka kuke. Shi yasa ya bari kai ta ɓata masa lokaci. So yake ku gane fa shirka kuke yi. Amma kuna doɗar da ƙwaƙwalwarku. Ana nuna muku gabas kuna rimtsa ido. Za mu koma in faro ma cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tsaya in koma ƙarara ya sarraha. Shi yasa wannan duk fahimto wannan da kai duk jahilci ka fahimto. Duk jahilci ka fahimto. Yanda ake faɗi cewa la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi, la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi. Wannan duk jahilci ka fahimto. Ma ba matsala, tsaya in koma dai in biya muku karatu kamar yadda ma littattafan naku ma duk jahilai ne ku, muna biya muku karatu mun nuna ma. To mu koma cikin mujalladi na ɗaya. Gashi wannan Majmu'ul Fatawa ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wallahi ni na rasa ma yaya za a yi wannan abin da kuke ma wai ku danganta shi, wai ku danganta shi zuwa ga Ibn Taymiyyah dan Allah. Ni wallahi abin yana ɗaure min kai, sai in ga kamar da wani ƙwaƙwalwa ne, da wani ƙwaƙwalwa ne dan Allah, da wani ƙwaƙwalwa ne kuke karantawa kuma kuke fahimta, da wani ilimi ne, da wace basira. Gashi a cikin Majmu'ul Fatawa, gashi cikin mujalladi na 1, shafi na 124, ga Ibn Taymiyyah zai yi ma magana, ka ji da kyau, da kai da ire-iren ka irin su prof. Yace faman ja'ala al-mala'ikata wal anbiya'a wasa'ita yad'uhum wa yatawakkalu alaihim wa yas'aluhum jalbal manafi'i wa daf'al madarri, ya ce misla an yas'alahum ghufran adh-dhanbi wa hidayatal qulubi wa tafrijal kurubi wa saddal faqati, ya ce fa huwa kafirun bi ijma'il muslimina. Gashi dalla dalla dan na ringa nuna ma. Gashi daga nan Cikin Majmu'ul Fatawa, ka gani, Majmu'ul Fatawa, ka gani, juz'i ko mujalladi na farko, shafi na 124. Ibn Taymiyya ya ce faman ja'ala al mala'ikata, ya ce duk wanda ya sanya mala'iku, wal anbiya'a, da annabawa, wasa'ita, ya sanya su suka zamanto wasita, 'yan tsakiya tsakaninsa shi da Allah, yad'uhum, yana kiransu, yana roƙonsu, wa yatawakkalu alaihim, yana dogaro gare su, kamar yadda muka karanto Sheikh Abubakar Atik yana gayawa shi Shehu Tijjani, yana cewa antal imadu. Tsaya mu nuna inda yake wannan. To Ibn Taymiyya yana faɗin cewa gashi inda yake cewa antal imadu, kaga antal imadu, antal imadu, antal imadu aya gausi wa ya sanadi wa anta kahfi iza ma kuntu fi dhiqi. Kaga antal imadu, kai ne madogara, kai ne ginshiki, aya gausi wa ya sanadi, kai ne madogara ta. Ibn Taymiyya gashi yana cewa wa yatawakkalu alaihim, yana dogaro gare su. Faman ja'alal mala'ikata, duk wanda ya sanya mala'iku, mu koma baya nake so in koma. Faman ja'alal mala'ikata, duk wanda ya sanya mala'iku, wal anbiya, da annabawa, ya sanya su su zamanto me wasa'ita, wasita, ɗan tsakiya, ya da'uhum, yana roƙonsu, wa ya tawakkalu alaihim, yana dogaro gare su, wa yas'aluhum jalbal manafi'i, yana kuma roƙonsu, yana tambaye su janyo amfani, yana tambaye su janyo amfani, sannan kuma wa daf'al madari, da ingije cuta, yana roƙonsu, yana tambaye su. Sai yake cewa misla an yas'alahum, misalin ya roƙe su, me zai roƙe su Ibn Taymiyya? Ghufrana dhanbi, gafarta zunubi, yana roƙon su gafarta zunubi. Ba nan ba, wa hidayatul qulubi, da shiryar da zukata, yana roƙon su. Annabawa ne fa, mala'iku ne fa. Ba nan ba, wa tafrijal kurubi, da kuma yaye kunci, yaye damuwa, yana roƙon su, inji Ibn Taymiyya. Wa saddal faqati, yana roƙon su, an gane, su kare masa talauci, su tsare masa talauci. Me Ibn Taymiyya zai ba da amsa? Yace fa huwa kafirun, ya ce to shi wannan kafiri ne, bi ijma'il muslimina, da ijma'in musulmai. Amma ka zo ka ce Ibn Taymiyya ya yadda, ka zo ka ce Ibn Taymiyya ya yadda. Gashi Ibn Taymiyya yana me wannan kafiri ne da ijma'in musulmai, amma ka ce ya yadda, ka ce ya yadda. Kai, ya kamata in ƙara karanta ma wajen, ya kamata in ƙara karanta ma. Gashi cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, cikin mujalladi na 1, shafi na 124, ga abin da Ibn Taymiyya yake cewa dangane da abin da kuke yi. Kace shi ma ya yarda in an shiga tsanani a ringa roƙon wani shehu, ana kai masa kuka, ana kaza. Kace Ibn Taymiyya ya yadda, wai istigasa ce ko? To gashi Ibn Taymiyya yake cewa faman ja'ala al mala'ikata, ya ce duk wanda ya sanya mala'iku, wal anbiya, da annabawa, wasa'ita, wasiɗa, yan tsakiya tsakaninsa shi da Allah, me yake musu? Yad'uhum, yana kiransu, yana roƙonsu, wa yatawakkalu alaihim, yana dogaro gare su, wa yas'aluhum, yana roƙonsu me? Jalbal manafi'i, janyo amfaninnika, yana roƙonsu, wa daf'al madarri, da kuma ingije cututtuka, yana roƙonsu. Sai ya ce misla an yas'alahum, kwatankwacin ya ringa roƙonsu, me yake roƙonsu? Gufrana zambi, gafarta zunubi, yana roƙonsu gafarta zunubi, inji Ibn Taymiyya. Wa hidayatul qulubi, da shiryar da zukata, yana roƙon wa'annan annabawan da mala'iku. Wa tafrijal kurubi, Da yaye bakin ciki, yana roƙonsu kamar da yadda muka karanto cikin littattafanku, wa saddal faqati, da kuma kare talauci. An gane, Ibn Taymiyya zai faɗi hukuncin mai wannan, sai ce fa huwa kafirun, ya ce wannan kafiri ne bi ijma'il muslimina, da ijma'in musulmai, ya ce wannan kafiri ne. Wannan cikin Majmu'ul Fatawa kenan, mujalladi na 1, shafi na 124. Zan baka littattafai ko kuma shafuka guda biyar. An gane, mu koma cikin Majmu'ul Fatawa, kadda ya ka fita daga cikin mujalladi na farko ɗin, kakka fita daga nan, amma je ka mujalladi na farko, shafi na 359, shafi na 359. Shi ma Ibn Taimiyya tsaya ya ƙara baku karatu, misalin waɗanda suke irin wannan abubuwan. Misalin waɗanda suke irin waɗannan abubuwa, tsaya ka ji abin da Ibn Taimiyya zai faɗi. Ibn Taimiyya ya ce wala ya juzu, kaji ko, ya ce wala ya juzu li ahadin, baya halatta ga wani, an yastaghisa bi ahadin min al mashayikhi, yayi istigasa, ya nemi agaji da wani daga cikin shehunai, algha'ibina, waɗanda ba sa nan, kamar dai Shehu da aka ce wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati, aka ce wa kam lahu rariyallahu anhu wa annabi amin hayyan wa mayyitan. Kaga ga'ib ne. To Ibnu Taymiyya gashi yana gaya ma cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na farko, shafi na 359, ya ce wala yajuzu. Kaga wajen ko, prof, kai ma kana gani daga Abuja ko? Wala yajuzu li ahadin, baya halatta ga wani kowane ne, an yastaghisa bi ahadin min al mashayikh al ghaibina, ya nemi agaji, yayi istigasa da wani daga cikin shehunai waɗanda ba sa nan. Yace walal mayyitina, ko waɗanda suke matattu irin su Shehu Tijjani kenan. Yace baya halatta. Sai Ibn Taymiyya yayi ma kwatankwaci, sai ya ce misla an ya ƙula, kwatankwacin ya ce misla an ya ƙula, kwatankwacin kaji yana cewa ya sayyidi fulanun, yana cewa ya sayyidi fulanun a gisini, yana cewa ya sayyidi, ya shugabana, fulanun wani, a gisini, a gazan mini, taimakanni, wansurni, taimakanni, a gazan min, wadfa anni, in gije min. Ko kuma ya ringa cewa au ana fi hasbika wa nahwi zalika. An gane, Ibn Taymiyya ya ce kullu, ya ce bal kullu haza, ya ce bari dukkanin wannan batu mina shirki, yana daga shirka, inji Ibn Taymiyya. Bal kullu haza, Ibn Taymiyya ya ce bari dukkanin wannan mina shirki, yana daga shirka. Wani iri? Sai gashi ya koma ya ce allazi harrama Allahu wa rasuluhu. Kaga ya ce allazi harrama Allahu, wannan da Allah ya haramta, ya ce kar ai, wa rasuluhu, da manzansa. Yace wa tahrimuhu, haramcin ma wannan a ringa kiran Shehu ana ya agaza. Yace mimma yu'lamu bil ittirari min dinil Islami, kai yana daga cikin abin da tilas ma kana musulmi ka san shi a cikin addinin musulunci. Dole ne ma, ya ce dole ne, ya ce dole ne, yana daga cikin abin da tilas ma ka san wannan haramun ne a musulunci, in ji wa, in ji Ibn Taymiyya. Yanzu dan girman Allah, in ba makafi ba ne ku, gashi karra ya ce wala yajuzu li ahadin an yastaghisa bi ahadin min al mashayikh al ghaibin wala al mayyitina. Qarara ya ce baya halatta. Bayan ya gama ya kawo, ya ce bal kullu haza min shirki, dukkanin wannan yana daga shirka. Amma tsaya mu ƙara ɗan danna ka ka faɗi. Me ma ka ce Ibn Taymiyya ya ce? Tsaya ya ƙara faɗi.
Akramaka Allah, wannan kuma bayanin istigasa kuke yi. Kuma istigasa wannan kun sani wannan ikhtilafi ne tsakanin malamai.
Na
Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da istigasa.
ga wani Allah?
Eh, Wani Allah kuwa zan nuna ma.
Ƙarya ne, babu.
Zan kawo ma kuwa, ni kuwa yanzu nan.
To ka kawo.
Yanzu dan girman Allah ku duba ku gani. Dan Allah. To Ibnu Taymiyya ya ce wala yajuzu cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1, shafi na 359. Sai na baka gurare biyar. Wallahi sun fi haka birjik ne, amma biyar zan baka. Mu ƙara komawa dai cikin dai mujalladi na ɗayan Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Mu ƙara komawa cikin shafi na 350. Shafi na 350, ka ƙara jin yadda ya ragargaji wannan abu, ya ce shirka ne. Gashi. Gashi Ibn Taymiyya zai faɗi. Zai faɗi Ibn Taymiyya, gashi daga nan. Ibn Taymiyya yake cewa wa qad zakara ulama'ul Islami wa a'immatud dini al-ad'iyata shar'iyyata. Ibn Taymiyya yake cewa haƙiƙa malama na musulunci, jagorori na addini, sun ambaci addu'o'i na shari'a. Yace wa a'radu anil adiyatil bid'iyyati, ya ce suka kuma bijirewa, suka kauda kai gabarin addu'o'i na bid'o'i. Sai ya ce fayanbaghi ittiba'u zalika, fayanbaghi ittiba'u zalika, ya ce yana kamata ko yana wajaba a ba haka, inji Ibn Taymiyya. Zai kuma ambaci maratib cikin wannan babin. Sai ce wal maratibu fi hazal babi salasun, ya ce matakai a cikin wannan babi, inji Ibn Taymiyya, ya ce guda uku ne. Yace ihdaha, gashi, ya ce ɗaya daga ciki an yad'u wa ghayrallahi, shine ya roƙi wani Allah, wa huwa mayyitun, shi wannan wani Allah ɗin matacce ne, au ga'ibun, ko kuma baya wajen. Kaga shine abin da Shehu Tijjani ke cewa muridi izama kana sharqan wa magriban ɗin nan a gisu idza ma sara fi ayi ballatin. Ibn Taymiyya ke cewa wa huwa mayyitun aw ghaibun, shi din ya mutu din wanda za a roƙa ko kuma baya nan. Yace sawa'un, duk ɗaya ne. Kana min al-anbiya'i, shi wanda ake roƙa ɗin ya kasance daga cikin annabawa ne, wasalihina, da mutane na gari, waliyai. Sai ya ce au ghairihim, ko kuma ya kasance daga cikin wa'ansunsu ne. Sai ya ce fa ya ƙulu, ya ringa cewa ya sayyidi fulanun a gisini, ya ce ya shugabana wa dai yanda dai Sheikh Abubakar Atiku ya ringa faɗi, gashi nan yana cewa da Shehu Tijjani ya sayyidi, kaga dai uwa nan gashi, ya sayyidi Ahmad Tijjani khuz bi yadi, kaga ya sayyidi Ahmad Tijjani khuz bi yadi. Ibn Taymiyya ya ce to ya ringa faɗi, fa ya ƙulu, sai ya ringa cewa ya sayyidi fulanun, ya ce ya shugabana wane, a gisini, ya ce a gazan muni, kamar yadda muka karanto cikin Addurratul Kharida ɗazu. Kana kiran Shehu Tijjani idza masaka zamani yawman bidaimihi fanadi ayati Tijjani ya wa'id al-asri a gisini faqad dhaqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin ɗin nan wa yadfa wa ankal karɓa fil barri wal bahri. Gashi kaga a gisini ɗin da Ibn Taymiyya ya faɗi, ka ganta nan ta fito a gisini ɗin nan. Yace ya ringa cewa ya sayyidi fulanun, ya wani sayyidi a gisini, ga ta a cikin Addurratul Kharida ɗin nan. Idza masaka zamani yawmin bidami fanadi ayat Tijjani, in kai kiran Shehu Tijjani ya wa'id al-asri, sai ka ce masa a gisini faqad dhaqa zamanu bi ali. Ibn Taymiyya ya ce to ya ringa kira yana ya wani a gazan muni, au ana astajiru bika, au astaghisu bika, aw yunsurni ala aduwi, ko ya ringa cewa a'a ina neman istigasa ka, ina neman agajinka, ko ya ce ina fakewa ne, ina neman fakewa ne da kai, ko ya ce ina nema ka taimake ni akan makiyana. Ibn Taymiyya zai faɗi hukuncinsa wa nahwi zalika, da makamancin haka, inji Ibn Taymiyya. Me matsayin wannan A wajenka Ibn Taymiyya. Sai Ibn Taymiyya ya zo nan sai ya ce fahaza, ya ce wannan abun huwa shirku billahi, ya ce shirka ne wa Allah, ya ce yana neman agajin wani Allah. Ibn Taymiyya ya ce fahaza, wannan abin da kake gani, huwa shirku billahi, shine shirka wa Allah, shirka ne wa Allah. Huwa shirku billahi, shirka ne wa Allah. Ibn Taymiyya ya ce kuma wal mustaghisu bil makhluqati, ya ce wannan ga abin da Malam Lawan yake gaya wannan jahilin na jiya kenan, cewa eh an yi ya faru, akwai bambanci. Shi yasa wato Malam Alƙasim yayyayi ya ganar da prof ya kasa ganewa, yayyayi ya ganar da prof cewa ba ana magana ba ne akan hukuncin yin a shari'a. Dan yanzu ka je gurin boka buƙatar ka ta biya, sai a ce bokanci halali ne. To Ibn Taymiyya zai yi wa prof raddi kamar yadda Malam Alƙasim yayyayi ya wayar da shi ya kasa wayewa, yayyayi ya ganar da shi ya kasa ganewa. Ibn Taymiyya ya ce wal mustaghisu bil makhluqati, ya ce wannan da yake neman agaji da ababen halitta, sai ya ce qad yaqdi shaytanu hajatahu, ya ce shaydan yakan iya ya biya masa fa buƙata abin yayi. Yace au ba'daha, ko kuma shashin wata buƙatar tasa shaydan ya biya masa. Kai gashi ma yanda shaydan din yakan iya yi. Yace wa qad yatamassalu lahu fi surati shaytani, a'a fi surati alladhi istaghasa bihi. Yace wa qad, Ibn Taymiyya ya ce wa qad, shi wannan wanda yake kiran wani din ma yake neman istigasa ga wani nan, wa qad yatamassalu lahu fi surati alladhi istaghasa bihi, zai iya ma ya zo masa, an gane, zai iya ya zo masa ya siffantu ya kamantu da surar wannan da ya nemi agajinsa. Kaga Shehu Tijjani a gaban ka zai iya. Sai ce fa yazunnu anna zalika karamatan liman istaghasa bi, sai ya zaton cewa wannan karama ne na wannan da ya nemi agajin nasa. Ibn Taymiyya ya ce wa inna ma huwa shaytanun, ya ce kadai shaydan ne da kalahu ya shiga wannan ɗin nan, wa aghwahu ya batar da shi, saboda me? Lamma asharaka billahi, yayin da ya shirka wa Allah sai shedan sai ya ƙara batar da shi, sai ya surantu a surar Shehu Tijjani ya zo ma, amma shedan ne. Kaga Ibn Taymiyya nan yana gaya ma hakan yakan iya ya faru, hakan yakan iya ya faru. Yace shedan ne. Sai ya ce kama ya takallamu shaytanu, Ibn Taymiyya kamar ya ce kamar yadda shedan yake yin magana, kama ya takallamu shaytanu, kamar yadda shedan yakan iya yayi magana, inji Ibn Taymiyya, fil asnami, a cikin gumaka, wa fil masru'i, sa'annan a cikin wanda aka kada shi, wanda shaidanu suka buge shi, yakan iya yayi magana, wa ghairi zalika. Ibn Taymiyya ya ce da wani haka, ya ce wa mislu haza, kwatankwacin irin wannan, waqi'un kasiran fi zamanina, ya ce yana afkuwa, ya afku da yawa cikin zamaninmu, wa ghairihi, da wani ma zamanin namu ma, inji Ibn Taymiyya. Amma kaga ya ce ma ai shirka ne, ya ce ma shirka ne, amma ya ce ma ya afku da yawa. To wannan jahilin abin da ya ta karantowa cikin wancan littafi kenan, Iqtida'u Siratul Mustaqim, abin da ya ta karantowa kenan, cewa ai yana afkuwa, da haka kenan yanzu ya halatta. Ibn Taymiyya ya ce ayi, amma gashi Ibn Taymiyya bayan ya zo yana gaya ma hukuncin shari'a, duk da ya ce ma akan ya faru, ya ce fa haza huwa shirku billahi, ya ce shirka ne wa Allah. Wannan karatun fa Mala Alƙasim yayyai prof ya gane, prof ya kasa ganewa. Wannan karatun kenan. Mu ƙara komawa cikin Majmu'ul Fatawa, cikin mujalladi na 3. Wannan na kama gurare ƙwaya nawa kenan? Guda 3. Mu je na 4 cikin dai Majmu'ul Fatawa ɗin, cikin mujalladi na 3. Idan ka duba cikin shafi na 272, Shafi na 272, mu koma 272 nan mu ga abin da Ibn Taymiyyah zai ƙara faɗin wannan shirka ne. Ka ce wai ya ce istigasa ya halatta. Wallahi summa tallahi jahilai ne fitik, jahilai ne fitik. Ga abin da Ibn Taymiyyah ke cewa cikin Majmu'ul Fatawa dai, mujalladi na 3, shafi na 272. Ibn Taymiyyah ya ce fa innal muslimina, ya ce lalle musulmai muttafiquna sun haɗu sun yi ittifaqi alama alimuhu bil ittirari min dinil Islami, akan abin da suka san shi daga cikin addinin musulunci ta tilas, sun yi ittifaqi annal abda, cewa shi bawa la ya juzu, kaga wajen la ya juzu baya halatta lahu gare shi, in ji wa in ji Ibn Taymiyya, la ya juzu lahu baya halatta gare shi shi bawa an ya abuda yayi bauta ya bautatawa, wala ya da'uwa ko kuma ya roƙi, wala yastaghisa ko kuma yayi istigasa da kace ya ce wai ya yadda wai halal ne, wala yastaghisa ko kuma ya nemi istigasa, wala ya tawakkala illa ala Allah ko kuma yayi dogaro ga wani face wa Allah. Yace nan musulmai sun yi ittifaki, ya ce musulmai sun yi ittifaki. To me hukuncin wanda zai yi? Ibn Taymiyya ya ce wa anna man abada malakan muqarraban, ya ce lalle dukkanin wanda ya bautata wani mala'ika abun kusantarwa wa Allah, aw nabiyan mursalan ko kuma wani annabi mursali ya bautata masa, aw da'ahu ko ya roƙe shi, aw istaghasa bihi ko kuma yayi istigasa da shi. Ni na rasa ta wani waje kuke fahimtar karatu. Aw istaghasa bihi ko kuma yayi istigasa da shi, ga hukuncinsa inji Ibn Taymiyya, ya ce fa huwa mushrikun, ya ce wannan mushriki ne, ya ce wannan mushriki ne. Amma mu danna kaka ce Ibn Taymiyya ya ce ai daidai ne, ko tsayan ƙara sa ka ƙara faɗi sannan in baka na ƙarshe.
Wannan kuma bayanin istigasa kuke kuma istigasa wannan kun sani wannan ikhtilafi ne tsakanin malamai, wanda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da istigasa.
Ka ji fa?
Ga wani Allah?
Eh, ga wani Allah kuwa zan nuna ma.
Ƙarya ne, babu.
Zan kawo ma kuwa ni kuwa yanzu
Ka kawo.
To kun ji ko? To mu je na ƙarshe cikin dai Majmu'ul Fatawa cikin mujalladi na 6, mu je ma wannan shine ai na ƙarshe, guda biyar, gurare biyar na kama. Da zan ta kama amma ba shi guda biyar. Kaga yawa Ibn Taymiyya ƙarya. Jahilai ne sai su karanta abu ba su fahimta ba, su zo ai ta gaddama da su. Haka ya zo jiya yi ta gaddama da akramukallahu da malam ya ta gaddama da shi. Shi yasa jahili ba shi da daɗin tattaunawa. To mu je, an gane, mu je na ƙarshe Ibn Taymiyya zai faɗi. Irin ku da kuke zuwa da irin abubuwan da kuke yi in kun je kabari. Ga Ibn Taymiyya zai yi magana, sai ya zo cikin Majmu'ul Fatawa gashi cikin mujalladi na 6 shafi na 264, ya ce ala tara annasnaini law shahida janazatan wa qama ahaduhuma yaɗu lil mayyiti wa yaqulu. Yace shin baka gani ba da a ce mutane guda biyu, an gane wannan shahida ya kamata ya zamantu annasnaini shahida, an gane, ina jin ma uwa ma haka ne, haka ne ko gaskiya ne. Gashi yace ala tara annasnaini shahida janazatan, yace shin baka gani ba ne mutane biyu su halarci jana'iza? Yace faqama ahaduhuma, ɗaya daga cikin su sai ya tashi, yad'u lil mayyit, yana wa shi mamacin addu'a, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allah ka gafarta masa, Allah kai masa rahama, wa afihi wa afu anhu, Allah kai masa afuwa, yana faɗi, an gane, wa akrim nuzulahu, Allah ka Ka girmama masaukinsa, wa wasi mudkhalahu, gurin da zai shiga, ko madkhalahu, gurin da zai shiga, Allah Maɗaukakin sarki ka yalwata masa. Waghsilhu, Allah ka wanke shi, bima'in wa saljin wa baradin, da ruwa da ƙanƙara da raba. Wa naqihi, Allah ka tsarkake shi, min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa as-sawbul abyadu min ad-danasi. Wa abdilhu daran khairan min darihi, addu'ar da ɗaya yake yi kenan. An gane? Wa ahlan khairan min ahlihi. Wa a'idhuhu min azabin nari wa azabil qabri wa afsih lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi wa na'awi zalika. Ibn Taymiyya ce da ire-iren wannan. Ɗaya zai tashi yana ta yi nan yana ta addu'a, ya ce da ire-iren wannan. Yace min addu'a'i, kaga wa na'awi zalika, da ire-iren wannan, min addu'a'i lahu, na daga addu'a wa shi mamacin. Wannan na farko kenan, inji Ibn Taymiyya. Yace wa qamal akharu, shi kuma ɗayan sai kaga ya tashi, fa yaqulu, sai ringa cewa ya sayyidi, ya shugabana, ashku ilaika diyuni wa a'da'i, ina kai maka kukan bashishshika da ake bina da makiyana. Kaga mamaci yake gaya wa haka. Zaka ji to duk gaba ɗaya me hukuncin su. Ɗaya yana ya sayyidi ashku ilaika diyuni wa a'da'i, ya shugabana ko ya Shehu Tijani, ina kai maka kukan bashishshika da makiya, ina kai maka kuka wa zunubi, da zunubaina ina kai maka kuka. Wannan shi abin da yake cewa kenan. Yana cewa ana mustaghisun bika, ni mai neman agajinka ne, mustajirun bika, a gisini wa nahau zalika, da ire-iren haka yana ta addu'a yana a agaza masa. To Ibn Taymiyya zai yi masu hukunci, sai ce fa kana al-awwalu abidan lillahi, sai ce to na farko ya kasance mai bauta wa Allah ne, mu'sinan ila khalqihi, yana kyautatawa zuwa ga bayin Allah tunda addu'a yau yayi musu sun mutu. An gane, muhsinan ila khalqihi, mai kyautatawa ne zuwa ga halittar Allah, muhsinan ila nafsihi, mai kyautatawa ne zuwa ga kansa. Ai ya kyautatawa kansa tunda yayi mai, tunda yayi ibadar Allah. Ta ina ya kyautatawa halitta, ya kyautatawa kansa? Sai ce bi ibadatillahi, ta bautar Allah da yayi, wa naf'ihi, da kuma amfanar da kansa da yayi. An gane, wa naf'ihi ibadahu, wa naf'ihi ibadahu, da kuma amfanar da bayin Allah da yayi musu addu'a kenan. Kaga wannan na farko mai cewa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu har zuwa ƙarshe, mai yin wannan Ibn Taymiyyah ya ce to gashi nan shi ya ce lakanal awwalu, ya ce da na farkon ya kasance wanda yake wannan addu'ar, ya ce da ya kasance shi wannan na farko abidan lillahi, mai bauta ne ga Allah, wa muhsinan ila khalqihi, mai kyautatawa ne zuwa ga halittar Allah, muhsinan ila nafsihi, mai kyautatawa ne zuwa ga kansa, bi ibadatillahi, ta hanyar bautar Allah da yi bai yi shirka ba, wa naf'ihi ibadahu, da kuma amfanar da bayin Allah da yayi. To sai na biyu wanda ke cewa ya sayyidi ashku ilayka diyuni wa a'da'i wa dhunubi, ana mustaghisun bika mustajirun bika a gisini. Mai faɗin wannan Ibn Taymiyya zai faɗi, ya ce wa hadha sani, ya ce wannan na biyu mushrikan, ya ce wannan ya kasance mushriki ne, mu'ziyan, kuma mai cutar da bayin Allah ne, zaliman, azzalimi ne, mu'tadiyan, dan ta'adda ne, alal mayyiti, ga wannan mataccen ta'addanci ya masa da ya roƙe shi, zaliman li nafsihi, mai zalunta kansa ne, inji Ibn Taymiyya, inji Ibn Taymiyya. Sai ya ce fa haza ba'du ma bainal bid'iyyati wash-shar'iyyati, ya ce fa haza ba'du ma bainal bid'iyyati wash-shar'iyyati min al-furuqi. Yace wal maqsud anna sa'iba ziyarati shar'iyyati idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu kana sadiqan, li'annahu lam ya'bud illa Allah wa lam yasta'in illa bihi.
Yace wa amma sahibu ziyaratil bid'iyyati fa innahu abada ghayra Allah wasta'ana bi ghairihi. Allah dai madaukakin sarki ya samu dace. Wala ban ga dakikin da zai ringa bin Ibn Taymiyyah wai ya zo ya ce wai Ibn Taymiyyah ya yarda da irin wannan ba. Amma dai tsaya mu ba ku dama saboda lokacin sallah. Shi yasa jahilan nan kuna wahal da mu, wallahi kuna wahal da mu. Yayi haka dai. To shi yasa wayannan yan guraren kenan da Allah zan sa number waya. Ku yi haƙuri, zan sa number waya. Ku yi haƙuri, zan sa number waya yanzu.
Akaramakallah, wannan kuma bayanin istigasa kuke yi. Kuma istigasa wannan kun sani wannan ikhtilafi ne tsakanin malamai.
Ya shek ga wannan ya zo ya ɗauke wannan.
Wanda Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da istigasa.
Ga wani Allah?
Eh, ga wannan Allah kuwa zan nuna ma.
Ƙarya ne, babu.
Zan kawo ma kuwa ni kuwa yanzu nan.
To ka kawo.
Yadda ka ga dai Ibn Taymiyyah ya ce ya afku, to irin wannan shi ma yayi. Wallahi haka suke, kamar ta dubura suke fahimta. Da aka ga ba kira nan nasa. Talhisan zan ambata kamar yadda muka gabata, abubuwa ne kamar haka kafin a fara kira. Abu na farko shine mun nuna ma wa'annan baitukan da kace malam kaki su ƙarya yawa a Sheikh Abubakar Atik a cikin diwaninsa Hadiyatul Ahbab, mun nuna ma abu na farko kenan. Sa'an nan abu na biyu, sannan abu na biyu mun nuna ma, sannan abu na biyu mun nuna ma daidai inda Shehu Tijjani da kansa yake faɗi ai kiransa zai yaye bakin ciki, zai kare muridi, zai zo masa da ɗauki duk inda yake, zai kare shi daga dukkanin sharri, daga dukkanin fitina. Mun karanto mun nuna ma inda Shehu Tijjanin ya faɗi. Sai kuma abu na uku, ƙaryar da kai wa Ibn Taymiyya, ƙaryar da kai wa Ibn Taymiyya, ko da ke jahiltarsa kai, tunda ku yawancin ku jahilai ne, in kun karanta ba kwa fahimta. Malaman kuma ba sa ganewa ballantana ku. Malaman kuma ba sa ganewa ballantana ku. Shine abu na uku da muka zo nan muka gabatar, wanda alal akal in ka gane, in kana da rabon shari'a ka canja ka shirya. Mu dai mun baka karatu kyauta, baka ba da kuɗin Laraba ba. Kaga a gobe ai baka fito ka ƙaryata ba, in dai saboda Allah kake. Sai dai kuma in saboda shehu ne kake, a gobe ma kila kama yi uwa ma baka ji abin da ne ba. Allah ya shirye su. Sai wani abu na uku kuma, wanda tun ajiya kai ta wahal da malam, kai fa kai wa malam tambaya wa ke saukar da ruwan sama, ya ce Allah ne. Wai sai kuma kace wai aje cikin iqtida'u siratal mustaqim. An gane? Wai sai kace aje cikin nan. Wallahi na zaci da ka shiga ciki bayan kai masa tambayar cewa wa ke saukar da ruwan sama, ya ce Allah ne. Wallahi na ɗauka gurin da zaka karanto masa inda Ibn Taymiyyah yake cewa wani yana saukar da ruwan sama. Amma mutanen nan ana fara karatun Jawahirul Ma'ani sai ku ruɗe ku haukace. Wallahi dan dai kawai kila ka shiga jazaba ne, ka ruɗe fana'i kai. Ni wallahi a zatona da kace a duba cikin wancan littafi, na zaci za ka nuna inda Ibn Taymiyyah ya ce ba Allah ne ke saukar da ruwan sama ba, wani ne. Dan har tambayar malam kai wa ke saukar da ruwan sama, wai sai na ga wai wani abu ka tafi kana karantowa ka jahilta, sannan ka zo kana ta ihu ka ɓata mana lokaci. Tsaya ku ji abin da yake cewa.
Kallahu, to yanzu na tambaye ka, Allah ne yake saukar da ruwan sama ko waye yake saukar da ruwan sama?
Yauwa, mun dawo, Allah ne ƙwarai kuwa.
Allah ne yake saukar da ruwan sama.
Kwarai kuwa, sosai kuwa. Ayoyi ba su da iyaka a Qur'ani.
Yawwa. To, a cikin Iqtida'u Sirat Mustaqim na malamin ku Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, juz'i na 2, shafi na
Ka kawo mana shi, ka kawo mana PDF.
Kaga da kamata ya kawo inda aka ce ba Allah ne yake saukar da ruwan sama ba, ko?
Wato amma da yake yana cikin ɗimuwa, ane wa Shehu raddi, ana tona asirin Shehu, a ɗimauce yake. Kawai sai ya tafi ya ta karanto wani waje da ya jahilta. Allah Maɗaukaki sarki ya sa mu dace. Shi yasa zan ɗan ɗaukira ga wa'insu nan na ga sun kikkirawo, da in kira wannan bawan Allah gashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Wannan shi ma caja shi ake.
Eh, annan yake. To wayanda za su kira su kira da Allah. Yan ɗariƙu ku kira, na san dai kila ma ba za ku taɓa kira ba. Ai dodo ne a zaune, na tabbata ba za ku taɓa kira ba. Na tabbata, amma dai zan dai ba ku dama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, ina wuni?
Ina gajiya, an wuni lafiya, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah. Ina son na yi magana ne akan wancan mutumin wannan Nibras din.
Meme?
A gaskiya fi sabilillahi wannan bawan Allah yana kawo mana rudani a gun karatu ƙwarai da gaske. Kuma kaga abin da ya yi na wancan karatun da aka yi kafin a tafi hutun sallah. Ya zo da rudani ya ce wai Ibn Taymiyyah shi ma ana mai kashafi. Ya kawo inda aka yi ma Ibn Taymiyyah kashafi, sai ya kawo labarin wasu ɗalibai na Ibn Taymiyyah da suka zauna suna hira, wai Ibn Taymiyyah da ya zo sai ya yi karatu, da za su yi masa tambaya, sai ya yi karatun da a cikin karatun shi sai ya yi bayanin da ya shafe tambayan da suke son su yi masa, kamar ma yana wurin da suke tattaunawa. To wai dalilin amma Ibn Taymiyyah kashafi da wannan shine yake haɗa kashafin da aka yi ma Shehu Tijjani na cewa ya ga mutuwan Aliyu Harazimi, da wannan ya kafa hujja cewa wai shi ma Ibn Taymiyyah ana mai kashafi. To kaga in ka dubi irin labarin da shi Ibn Taymiyyah, irin labarin da ɗaliban suka bayar da shi wanda Shehu Tijjani ya bayar, ai abin ma ba ɗaya ba ne. Amma da haka ya tsaya ya dinga ɓata mutane lokaci har suka tafi wai suna manna cewa wai Nibras wai ya kure Malam Lawal Triumph. To irin waɗannan mutanen kamata ya a ba su goron gayyata domin su zo irin wannan abin a samu lokaci a keɓe da su a tattauna, saboda a kore masu shubuhan da suke kawo wa mutane.
Ai ba za su iya zuwa ba.
Domin yana ɓata mana karatu ƙwarai da gaske.
Ai ba su iya zuwa ba. Dan kaga Ai sun san ina yi kuma suna kallo na.
Ai matsala kenan.
Suna kallo na.
Kwarai da gaske.
Sun san duk karatun da nake a idan su nake.
Haka ne.
Ai ba za su taɓa iya zuwa ba. Allah ya sa mu dace.
To kaga irin wannan at least ya dace a ce su zo, sai su zo su
A biya musu ba.
Zo nan za a ba su lokaci su yi bayani, amma ba za su zo ba.
Nan ma yanzu haka in ka bibiya yana gefe yana kallo na.
To ai wannan munafinci ne. Allah ya sauwaƙe.
Amin, Allah ya shirye su. Ga wa'yansu nan suna kira. Allah mutanen nan ni sai in rasa. To ga wani nan ya kira mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Kana magana da Haruna Ibrahim Ladan ne.
To Malam Haruna Ibrahim Ladan, muna jin ka.
Barka da yamma.
Yawa, an mu lafiya.
Lafiya kalau Malam Alkanawi. Wallahi ina son kara ƙarfafa maka gwiwa ne kan sakonka, wallahi yana isa kowane lungu da kowane sako. Wallahi mu muna nan kasan Spain, garin Madrid, muna jin irin ƙoƙarin da kake da irin wayannan mutane, wallahi muna maka godiya, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, Allah ya sa mu dace, amin dan uwa. Amin.
Eh to Malam Alkanawi, shi wannan kana ji na Malam Alkanawi?
Eh, ina jin ka, muna ji.
To shi wannan jiya wani magana ma yayi ma ni da ban fahimce shi ba. Wato ya je ma
Malam Lawan Triumph wani tambaya ne da ni ban sani ba, ban san ma kan magana ba, ban san gindinsa ba. Wai yake tambayan malam cewa kamar wai wani aya ne ya nuna in za ka yi tambaya, wai a kawo mai ayan nan za ka yi tambaya sai ka yi ladabi, sai ka wani wasu magana, wani magana da ma bai dace ba ma sam. To ni sai na duka ko bai san ma abin da ke bane ko dai ma me.
Saura wannan, saura minti nawa a kiran sallah. Eh, ka sa abin da yake faruwa? Aka fara wannan karatun haukacewa suke yi, wala baya cikin hayyacinsa ne.
Na
Aka fara wannan karatun na shewunan nan ba sa cikin hayyacinsu, duk inda suke a haukace suke.
to ni wallahi yawwa, gaskiya gaskiya ne.
Ai za ka ga ajiyan ma yana wa malam tambaya, yana cewa wai wa yake saukar da ruwan sama, malam ya ce Allah ne.
To
Wai sai ya ce a duba cikin iktida'us siratal mustaqim, kai ka ce zai kawo inda aka ce ba Allah ne yake saukar da ruwa ba.
Allah ne eh. To
Wala a haukace yake. Kuma malam Kakisu ya karanto cikin littafin shewunansu ya ce ƙarya ake yi.
kai wallahi mutanen nan Allah ya shirye su. To
Ya ce ƙarya ake yi.
kai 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 mutanen nan wallahi Allah shirye su.
Amin amin, Allah ya sa mu dace. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya haji, ya gida, ya ibada, ya haji yau yayi kira.
Isa da yamma.
Ya ibada?
Alhamdulillah. Sahabi kuma.
Wallahi alhamdulillah, ya Lagos, ya mutanen Idiya Raba, ya su Ustaz Abba.
Alhamdulillah. Gaskiya karatu ina isarwa gaskiya.
To alhamdulillah, haka ake so.
Wallahi ina isarwa sosai.
Haka ake so ya haji. Allah ya ba mu lada.
Ina isarwa sosai ya Ustaz.
Allah ya sa mi dan shi. Allah ya amfanar da mu da abin da muke yi.
Sama lafiya da Allah sai alheri.
To Allah ya saka da alkhairi. Na gode duk a gaishe mun da ƴan uwa da malaman mu na can dan Allah.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi ya haji. Wallahi abin nan mutanen nan. To akwai wani yayi kira. Akwai wani yayi kira har sau biyu. Ku tsaya mai kiransa. Kaga yanzu mun gama. Kamata yi ku kira. Mun nuna ma gurin da Shehu Tijjani da kansa ya ce ai kiransa in an shiga tsanani da wahala. Zai yaye, zai kare, zai agaza, zai yaye, zai zo da alkhairai, zai yi kaza, zai kiyaye muridi daga dukkanin sharri. Shehu Tijjani da kansa yake faɗi. Ka ce wai bashi shine sai an kama na wajen Shehu Tijjani. An kama kuma shehunanka ne suke cewa idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi aya Tijjani, saboda son zuciya ka ce sai an ka Shehu Tijjani. To shi ma an kawo ma, an kawo baituka na shirka da kafirci. Ana roƙon Shehu biyan buƙata, ana dogaro wa Shehu, an karanto ka ce ƙarya aka yi wa shi mai wannan ai littafi. Kuma kai wa Ibnu Taymiyya ƙarya, ka ce ya yarda da istigasa. Wai Ibnu Taymiyya, ni na rasa ta wace ƙwaƙwalwa kuke fahimtar karatu ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Ustaz.
Na'am, barka da ya gida, ya ibada.
Wallahi alhamdulillah, da fata alheri insha Allah.
Eh, wannan ɗan ƙasanmu ne, ɗan Ghana ne.
Eh wallahi malam muna shan karatu.
To Allah ya karɓa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin, Allah ya sa mu dace.
Wallahi kitabul uqud durriya da Jawahirul ma'ani ba mu taba mun karanta shi ba, amma masha Allah alhamdulillah. Wallahi muna jin daɗi. Allah ya kara.
Masha Allah. Amin amin amin.
Wallahi amma Ustaz, ba na fahimta malam Lawal Triumph yana ya zama yayi karatu har zuwa in ce kaman 3 hours yana ba da karatu.
Na'am.
Kana ganin kamar masha Allah mutane kuma ana duba, ana ji, ana fahimta kuma abin da yake faɗa.
Masha Allah, haka ake so.
To idan ya kare karatu, ka gani sai wani ya zo ya shi mai ce kamar dai zai mishi raddi.
Na'am.
To malam kuma malam Lawal Triumph yana magana kuma yana ba da mutane kuma har awa ɗaya mutum da yana magana da sa bai ce kama a sauke mai shi. Shi na tunanin to wanda zai ba shi raddin nan, me yasa shi bai zuwa a yayin da malam yake karatu, me shi ya zo yi jayayya da shi?
Wato
Shi dai malam ya kare karatu shi ya zo shi mai ce kuma dai ba malam raddi. Ni ba na fahimtar wannan.
Akramaka Allah, yaya ma sunan malamin?
Eh, Na gan shi kan shafin Sarki Zaki, shi wai na da cikin yana da karatu yau.
A'a, wai kai yaya sunanka kai mai yin magana?
Yusuf Jibril.
Malam Yusuf,
Insha Allah. A ni ɗalibi ne insha Allah.
na gaya ma gaskiyan magana, ni suke tsoro.
Mun bar karatu ya jima.
Ni suke tsoro saboda sun ganna a wannan fejin.
Mun aje karatu ya jima amma
Malam Yusuf,
insha Allah.
ni suke tsoro saboda sun ganna a wannan fejin. Ka san farkon Isha FM da na fara zuwa na fara karatuttuka, Munir Koza ai ya fito ya ce wai kada a je fejin.
Ustaz, ina biyayyan ku sosai, ina biyayyan wannan shafin nan tun da ka fara tun farkon ƙarshe dukan na biyayya wallahi.
Wai feji ne. Yawwa, to Munir Koza ai ya ce feji ne na 'yan izala.
Ina sosai.
To da suka yi waya da mai fejin Malam Muhammad, wai sai ya ce masa in dai yana so wai su zo fejin, wai a cire Alkanawi daga cikin admin.
Ai wannan maganan astaghfirullah ce maganan hauka ne.
Ai ka san da yake suna gama haukan nake zuwa in suka yi jahilci na warware. To don haka idan za su zo sai an cire ni daga cikin admin, wai sun ga Alkanawi shi yasa suka ce feji ne wai na yan izala. Ai ya ce to ai admin kowa ake bawa, akwai yan ɗariƙa ma.
A to ka gani.
To shi yasa kana ji ba za su taɓa zuwa ba. Eh, ni suke tsoro, shine maganar gaskiya.
Mu yadda mu muke biyayyan su ba muna ji karatu sosai wallahi malam, wallahi kuma muna amfana.
Allah ya ganar da al'umma.
Wallahi kuma wani lokaci abin na bani mamaki, akwai wani karatu kana ga duk wanda bai karatu ba idan aka karanta ya fahimta, amma shi wani ya zo ya bi nan ya shiga nan ba ko mai shi ce kamar yana karanta shi kuma malami.
Jazakumullahu khairan.
Subhanallah, subhanallah, wallahi kuma karatu.
Allah ya sa mu dace.
Allah saka muku da alheri.
Amin. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. To jama'a suna ta kira haka kuma zan ta ɗauka. Ga wani ɗan uwa yayi kira. Ga wani ɗan uwa yayi kira, ku bari a bashi dama. Yan ɗariƙa ku ya kamata ku zo. Shehu Tijjani ya ce in kun shiga tsanani ku yi kiransa. Assalamu alaikum, zai yaye baƙin ciki.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke magana?
Malam, kuna magana da Yushau Ya'u daga nan jihar Gondo.
To Malam Yusha'u, barka da zuwa. Ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah malam, barka da aiki.
Yawwa, sanna zuwa Malam Yusha'u.
Wallahi mun gode, muna jin karatu yana shiga daidai wa daidai malam.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da al'umma.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, muna fahimta sosai malam wallahi.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sa mu
Allah ya kara ruwa asiri, Allah ya sa su masu gane.
Amin Malam Yusha'u, Allah ya sa su gane. Malam Muhammad na ganka. Malam Muhammad sarkin Samaruna, ka gaishe min da Malam Audu da Malam Dan Juma. Sheikh ya dawo daga Saudiya ne. A miƙan gaisuwa gurin Sheikh, a ce ine masa fatan alkhairi, ine masa sannu da zuwa. Allah ya karɓi abin da aka je aka yi. Malam Muhammad, da Allah a gaishe min da su Aramma, su Buroda, ‘yan masallacinmu ne, ‘yan ƙasanmu da Ghana, ‘yan ƙasanmu daga Ghana. To ɗan masallacinmu ne wannan. Da Allah duk a gaishe su, a isan min da gaisuwa. To ina ganin zan tashi. Ina ganin zan tashi. Ina ganin zan tashi. Ina ganin zan tashi. To ya rage dai gare ku. Irin wannan karatu ma da muka yi muku, muna yi muna haskawa. Muna yi muna haska, ya kamata a ce kun gane ko. Allah ya kamata ku gane, muna yi muna haskawa. To ina ganin shikenan daman abin da za mu tattauna. Kamar yadda kuka gani talhisan mun tattauna ne kan abubuwa kamar haka. Na farko, ka ce Shehu Tijjani kake so ya faɗi da karan kansa in an shiga tsanani a yi kiransa, zai yaye, zai kare, zai zo da agaji da alkhairai, ya yaye bakin ciki da damuwa, ya ingije cutarwa, ya kaza. To mun kama mun nuna ma.
Da kansa ya faɗi wa min shatahatihi aka ce radiyallahu anhu wa annabi amin. Haka aka faɗi, mun nuna ma ka gani, ya rage ina ka. Sannan kuma mun nuna ma baitukan da malam Kakisi ya karanto da kace ƙarya ne, kace a Sheikh Abubakar Atik cikin diwaninsa bai faɗi ba, ƙarya aka yi masa, to mun nuna ma kaga ya rage gare ka kaje kai karatu. To ka ji shirka cikin baitin ta yawa ko hankalinka ba zai ɗauka ba, shi yasa kace ƙarya ne, to mun nuna ma. Sai abu na uku kuma, kai wa Sheikh Ibn Taymiyyah ƙarya. Ka tafi da jahilcinka cikin littafinsa wai za ka gane, sai kuma gashi kai wa kanka tsirara. Banda ma baka zuwa makaranta ma, har Ibn Taymiyyah zaka kalla ka ce wai ya ce ya halatta a istigasa da wanda ya mutu. Ibn Taymiyyah kawai ka ɗebo abubuwan da Ibn Taymiyyah yake cewa ai sun faru, kawai sun faru sai ka ɗauka kenan tunda sun faru yanzu halali ne. Irinsa Prof ai maƙaryayi, irinsa Prof maƙaryayi da shi da Malam Alƙasim Tura. Malam Alƙasim yana so ya ganar da shi fa hukuncin shari'a daban, an yi an ga ya faru kuma daban. Kuma littafin da ka ɗauko shi Prof ai ya ɗauko, ga shi ƙarara Ibn Taymiyyah yana cewa istigasa da matacce ko wanda baya nan, annabi ne ko salihi, shirka ne. Na kama gurare biyar, gurare biyar, kuma da zan ci gaba da kawowa zan ƙara wa'yansu biyar ɗin da wa'yansu biyar ɗin, babu adadi. Ya rage gare ka, gare su su gane, mu dai mun fita haƙƙin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mala Aliyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Mala Aliyu, na tashi fa kawai sai na ga kiran ka, nace to kila shiri kai kira tsana banka.
Ƙwarai ko wallahi mana. Na gana ta ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi mana.
Amin, Allah ya karɓa mana, kuma ai kuna yi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah wala Allah saka da alkhairi. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Masha Allah. Ai mana taimako addu'a malam, ba dare ba rana. Insha Allah sai an cimma inda ake so. In Allah ya so ya da Allah ya rusa bid'a.
Amin amin.
Insha Allah. Malam muna yi mafata alkhairi. Masha Allah. Jazakallahu khair malam.
Amin, jazakumullahu khairan, amin.
Insha Allah.
Ga wani wane ne Ahmad Tijjani Almadani, wai ya ce ga menene ni ne nan wani yaro. Fa inna saghira alqaumi wal ilmu indahu kabirun idza iltafata alayhi almahafilu wa inna kabira alqaumi in kana jahilan saghirun idza ruddat ilayhi almasailu. Ni ne yaro. Bugo ka gani. Wallahi ko shewun shewunka ne ya bugo nan, wallahi sai na sa shi gudu. Ko waɗannan manyan jigajigan shewunan, ba wai na yanzu ba, jigajigan wanda suka kafa abin, ko shi zai bugo, Allah sai na sa shi gudu. Kuma in ka isa ka bugo, ina nan yanzu. Kuma baka saurara ba kana ji. Kuma baka saurara ba zan maimaita ma duk abin da na faɗi. Kaga dai na tashi kawai kashewa zan yi ko? Ahmad Tijjani Almadani kai kira in ka haifu ka gani, in Shehu Tijjani ya haife ka kana cikin ɗan ɗariƙarsa kai kira yanzu ka gani, ba wai rubutu za ka yi ba, ba wai comment za ka yi ba, bugo ka ga yadda za mu karke da kai. In ma baka ji ba zan maimaita ma duk abin da na ci. Kuma da kake cewa wai sayyidi wane ne, ai jahili ne, wala jahili ne, wallahi jahili ne. Ya ce babu abu mun kawo, ya ce abu kaza kaza ne mun ce ba haka ba ne, mun biya masa karatu. Haka kuke, ba karatu kuke yi ba. Allah ya shirye ku. In za ka bugo in tsaya, in kuma tsayawa za ka yi kana ta rubutu a comment sai in wannan sai in ƙyale ka.
Ina zaune. Ina zaune. In kuma rubutu za ka yi a comment sai in ƙyale ka kai ta yi. Kaga wani ya ce wane mutum? Ba fa iya za su yi ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Kanawi.
Barka da zuwa Malam Abdulkadir.
Na'am. Wanda ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin. Jazakumullahu khairan.
Na ji kana fama da wani dan bid'a wanda wai bai jin tsoron Allah. Gashi kuma an kusa tashi. Kuma saboda shi ana nan har wa yau ana nan ba zai kira ba. To haka suke shi da zage-zage. Gashi an baka dama ka bugo. Ga wuta ga nama ka bugo. Ko ba haka ba ne mala?
A'a, comment ai ya iya yi.
Ai na amfanin comment ga wanda kake comment gashi a zaune a gaban ka. A'a. Ina amfanin comment kuma?
Comment ya iya yi, shi yake da lokacin yi.
Wallahi kaga suna ta sa kansu kunya ne. Wallahi ba su sani ba ne, suna ta sa kansu kunya ne. Kuma yanzu aka fara tona musu asiri.
A wallahi
Wallahi yanzu aka fara.
Insha Allah.
Eh, da ba mu sani ba wannan littafin da aka, wannan Qur'anin nasu da aka sa ana karantarwa shi ne yake tayar musu da hankali. Kaga wannan mutumin wanda ya kira a jiya, ya kira ya ce wai ba a masa adalci ba.
Wallahi shi yake tayar musu da
A wancan sati fa haka ya yi, wala aka ba shi lokaci kusa a awa ɗaya fa. Amma da yake wato mara tsoron Allah ne, bai jin tsoron Allah. Wallahi ya gama ya ce wai ba adalci ba. Da Allah a gidajen su za a iya ba da wannan daman. Malam Alkanawi, da Allah tsakaninka da Allah ka taba kira a program dan ana tarika Tijjani ana program ka kira a baka dama kaman 30 minutes ma, rabin awa ma ba za a baka ba.
A ina ina
Wallahi ba za a baka ba.
A bara a ba gaskiya ne. Na gaskiya ne.
Amma ka duba wannan bawan Allah jiya, amma duk da haka wallahi ce wai ba masa adalci ba. So biyu kenan yayi. Da yake jahili ne kuma ya kawo duk maganar da zai kawo bai ma fahimci abin ma sam bai fahimci abin ba. Abin ma bai da alaka da maudu'in da malam yake tattaunawa. Duk da haka she malam ya bashi karatu kyauta, kyauta za ba shi karatu. Ai wallahi Allah ya shirye ku yadda nika, wallahi Allah ya shirye ku. Eh, Malal Kanawa, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku wato ƙarfin gwiwa da wanda za ku saya da wannan tafiyan da kuke yi.
Amin.
Wallahi mutane na ganewa Malal Kanawa.
To alhamdulillah haka muke so.
Allah ne ya sa wallahi sanadiyyar ku ya sa wasu mutane suka fahimci sunna, suka fahimci tarikar Tijjaniya ashe ba addini ba ne. Wallahi tarikar Tijjaniya daban, musulunci daban. Wallahi shi dai wanda bai karanta littattafan kuma wanda bai bin ku a cikin abubuwan da kuke karantawa cikin littattafan ku.
Allah ya sa da su gane.
Tarikar Tijjaniya daban, musulunci daban. Saboda abubuwan su hukuncin su yana zuwa wurin Shehu Tijjani ne. Kuma addinin musulunci hukuncin na fitowa wurin Allah ne ya zo wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su abubuwan da suke yi a cikin wato tarikan nan nasu duk in ka tattara su duk gaba ɗaya wallahi na Shehu Tijjani ne.
Ga kuma aqidar komai Allah wahdatul wujudi ba.
Wallahi na Shehu Tijjani.
Wani Allah ne, wani Allah ne.
To, Malal Kana tun da ka kusa tashi shi kenan insha Allah za a saya nan insha Allah.
Ba matsala, jazakumullahu khair.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ina ganin tunda ba zai bugo ba, ina ganin na tashi. Assalamu alaikum.